Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Na ce lokaci yayi da za mu daina guduwa. Ka ce to ba na gujewa Allah, ina cikin majami'a. To, wannan ba nufin cewa baka gujewa daga wasu abubuwan da Allah yake so ka yi, ko wasu abubuwan da yake so ka magance wanda mai yiwuwa baka samu kasancewa inda za ka magance su ba tukunna. Na tuna sa'an da Allah ya kalubalance ni da cewa lokaci da zan magance wulaƙanci da na sha a lokacin baya. Ya saka littafi a hannuna kuma na fara karanta labari akan wata mata wanda mahaifinta ya mata daidai da aka yi mani. Sa'an da na fara karanta abubuwan da take faɗa, ina nufin abubuwan suka fara fitowa daga can zurfin ciki na inda na binne shi. Nawa cikin ku suka sani mun iya binne abubuwa? Amin. Kuma na tuna na jefar da littafin a ƙasa sai na ce da murya mai ƙarfi, ba na so in karanta wannan. Ba zan karanta wannan ba. Kuma Ruhu Mai Tsarki ya yi magana da ni kuma kawai a sauƙe ya ce lokaci ya yi. Kuma kalli abin shi ne sa'an da Allah ya sanar da kai ko da ya yake ya sanar da kai cewa lokaci ya domin ka magance wani abu a rayuwarka kuma ka daina yin watsi da shi. To kana bukatan ka magance shi a sa'an nan, saboda akwai wani shafewa a kan shi sa'an nan domin Allah ya taimake ka, ka samo cin nasarar da kake so. Kuma asiranmu ne suke sa mu ciwo. Dukan abubuwan da muke binnewa a ciki ne muke jin tsoron dubawa, muke jin tsoron fuskanta, muna jin tsoron wani ya gani. Kuma don haka duk wanda zai wani zumunci da gaske na kurkusa cike da iko tare da Allah lallai ne zai kasance mai zuciya buɗe domin barin sai wasu tone-tone. Ka gane, na lura a daren jiya cewa abin ya yi kamar ƙarfafuwa da nake samu sa'an na faɗa abubuwa masu ƙarfi yana zuwa daga a daidai a nan. Ban sani ba. Lokaci ya domin mu daina guduwa. Ka gane, muna gujewa Allah daga haƙi, daga aiki mai tsanani, daga kusanci, daga rayuwar baya, daga mutane masu wuyan gane hali, daga zunubanmu. Muna guduwan kanmu, muna guduwan gaskiya, muna guduwan alkawari. Kuma gujewa abu wani irin tsoro ne, kubucewa masa, dakatar da shi, dakatarwa. Bari mu duba wani abu a cikin Fitowa Sura 8 wanda zai nuna mana illan kuma gaskiya. Ina tsammani kawai zan ci gaba in faɗa ɗakikancin dakatarwa. Ina ƙoƙarin in tuna da wani kalma mafi kyau amma babu wanda ya zo. Fitowa Sura 8 farawa daga aya 2. Yanzu Allah ya gaya wa Musa, ka je ka gaya wa Fir'auna ka bar mutane nasu tafi. Kuma idan baka gano wannan ba tukuna, sa'an da Allah ya faɗa abu shi yake nufi. Kaji wannan kawai shine irin ka'idan jagora na farko domin dacewa da Allah, sa'an da ya faɗa abu shi yake nufi. Kuma ba zai canza ra'ayinsa kawai saboda baka so ba, yana nufin abin da ya faɗa. Kuma haka sa'an da Allah ya ce ka bar mutane nasu tafi, da gaske yana nufin za ka bar mutane nasu tafi, amma Fir'auna bai so ya wannan ba. Kuma haka Allah ya fara kawo annoba a kan Masar ɗaya bayan ɗaya. To yanzu muna ƙasa ga wani annoba. Idan ka kika bar su su tafi, gama zan buge duka ƙasarka da kwaɗi, kuma rafin za su cika da kwaɗi waɗanda za su hauro zuwa cikin gidanka, zuwa gadonka, a kan gadonka, a cikin gidan bayanka, kuma a kan mutanenka, kuma zuwa cikin murhunka, zuwa cikin kwanukanku, kuma zuwa cikin kullun gurasanku. Yanzu kawai ku yi tunani kawai. Kada kawai mu karanta wannan, ina nufin kwaɗi a ɗakin bayan gida. Ka komo daga hanyar wucewa, murus, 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 kwaɗi a hanyar wucewa. Ina nufin na tabbata kwaɗi ƙananan dabbobi masu girma ne, amma ban sani ba. Mai yiwuwa kana ƙaunar kwaɗi, amma ni ban damu da su sosai ba. Kuma ina tunani abu ne da ba za ka iya mallaka ba, ba ka taɓa sani sa'an da za su yi tsalle. Kuma ina magana a daren jiya yadda muke tsoron abubuwan da ba za mu iya Mallaka ba, kunkuru zan iya. Amma kwaɗo wani labari daban ne. Allah bai cika ƙasar da kunkuru ba, ya cika garin da kwaɗi. Minti guda kawai ka hau gado sai ga kwaɗi huɗu ko biyar a gado tare da kai, ina nufin kawai abin zai zama da ban tsoro. Kuma don haka Ubangiji ya ce wa Musa, aya 5, ka miƙa hannunka da sandunanka a bisa kogunan, kuma ga kwaɗin nan zuwa. Kuma sa'an nan aya 7, masu sihiri suka yi daidai abin, kuma don haka yanzu suka kasance da ƙarin kwaɗi. Aya 8, sa'an nan Fir'auna ya yi kira domin Musa da Haruna, sai ya ce, ka roƙe Ubangiji domin ya ɗauke kwaɗin. Ni da mutane na kuma za mu bar mutanenka su tafi domin su yi wa Ubangiji haɗayya. Sai Musa ya ce wa Fir'auna, kuma ya kamata ka kalli wannan. Ɗaukaka sama da ni a cikin wannan, ka bani umarni sa'an da zan yi addu'a ga Ubangiji domin kai, bayanka da mutanenka, domin a hallaka kwaɗin daga gare ku da gidajenku. To Fir'auna, sa'an da na roƙe Ubangiji ya kawar da kwaɗin, kwaɗin suka tafi. To yaushe kake so in yi addu'a? Sai Fir'auna ya ce gobe. Yanzu ina so in tambaye ka, wani irin alamar wauta ne wannan idan kana so ka mora. Gobe? Abin kamar da gaske? Kalli, har wa yau yana ƙoƙarin gamsar da kansa. Har wa yau da tsoron cewa idan ya yarda da nufin Allah, cewa abubuwa ba za su yiwu da kyau gare shi ba. Kuma ina mamaki sau nawa a rayuwarmu Allah yana ƙoƙarin samu mu yi wani abu, kuma amsa mu shine gobe. Gobe zan maganta wannan gobe. Zan fara fita daga cikin bashi gobe, gobe zan saya abin da nake so. Zan shiga wannan tsarin cin abincin nan gobe. A yau ina cin wani haɗin kayan zaƙi. Haba, bari mu kawo shi ƙasa inda muke rayuwa da shi, ka gane? Zan fara magance fushina gobe, amma yau ina fushi. Zan je in roƙi gafara a wurin wancan mutumin da kake gaya mani in nemi gafara a wurin shi, amma zan yi wannan gobe. Yau ina da wasu abubuwan da zan yi, amma kalli, yau ne shafaffen lokaci. Yanzu ne lokacin ceto. A daren jiya mutane 368 sun ba da rayuwarsu ga Ubangiji, sun kasance da fahimtar yau. Amen. Kuma ina fata babu, amma da zai zama akwai wasu mutane da suka fito suka ce, sai wani lokaci, na kuwa gaskanta komai da kike faɗa, amma kawai ban yi shiri ba ne tukunna. To ka gane, idan muka yi shiri kuma sa'an nan Allah bai shirya ba fa. Idan Yesu ya zo a daren yau kuma baka shirya ba fa. Kuma ka gane, ba magana da mutanen da suke cikin ɗakin nan kaɗai nake yi ba, ina magana da duka miliyoyin da suke kallo a talabijin daga ɓangarori daban-daban da yawa na duniya. Kuma kawai ina gaya maka, yau ranar ceto ne. Yau rana ce da za ka ji Ubangiji yana kiranka da cewa lokaci ya yi domin ka zo gida. Kuma akwai wani lamba akan allon talabijin naka a yanzu idan kana so ka kira ofishinmu ka nemi wasu bayanai akan karɓan Kristi a zaman Ubangijinka. Idan kana so ka sai da zaka iya samun gafaran zunubanka, yadda kawai zaka samu salama kuma ka san cewa zaka je sama kuma ka fara yin rayuwa mai amfani. Ka kira wannan lamban kuma mu baka wasu bayanai, ko kuma idan ka riga ya ka san duka waɗannan amma kawai kana so ka ɗauki alkawari ga Kristi, ka kira domin wani ya addu'a tare da kai kuma ya jagorce ka zuwa cikin tafiya tare da Allah. Zabura 95 Sura 7 da 8 ya ce, Shi Allahnmu ne kuma mu mutane makiyayansa ne kuma tumakin hannunsa. Yau idan za ka ji muryansa, kada ku taurare zukatanku yadda suka yi a Meriba da Masaha. Kuma akwai wani ɗaya wanda yake bayyana wannan nasin, kada ku taurare zukatanku yadda Fir'auna ya yi. Kalli abin da ke faruwa sa'an da Allah ya sa wani abu a zuciyarmu kuma mun sani cewa wannan ne abin da ya kamata mu yi, kuma muka taurare zukatanmu gare shi. A sa'an nan za mu rasa dama na yau. Ban yi tsammani mun gano yadda yau ke da shafewa ba. Yau yana da mahimmanci. Wannan ne rana da Ubangiji ya baka, kada ka ajiye kowane abu har sai gobe, bayan kuwa za ka iya magance shi a yau. Saurara, idan kana fushi da wani mutum, a mintin da wannan zaman zai ƙare, ka saka kanka a waya ka ce, kalli, na tuba, bari mu samu salama, bana so in yi faɗa. Kuma ka san me, ba shi da wani mahimmanci sosai idan kana da gaskiya ko su ne da gaskiya.
Na ce ba shi ma da wani mahimmanci da gaske sosai idan kana da gaskiya ko su ne da gaskiya. Ga abin da ke da mahimmanci, Yesu zai dawo. Kuma a cikin Bitrus ta biyu Sura 3 aya 14 ya ce, sa'an da zai zo, sa'an da zai zo yana so ya same mu a cikin salama, babu hargitsi kuma da yanci daga jin tsoro. Sa'an da zai dawo, don haka idan akwai wani abu da kake buƙata magancewa yanzu, ka magance shi. Akwai ƙarin abu da yawa a ciki fiye da yadda kake ji akan abin da wani ya yi mani. Amen. Ko da yake zan gaya muku game da wannan na'urar yin magana da ya mutu ɗazu aka gagara dawowa da shi. Yanzu sun yi ƙoƙarin bani laifi, suka ce lallai kin yi masa wani abu sa'an da kika je ɗakin wanka. Na ce ba laifi na ba ne. Ban jefa da igiyan wutan a banɗaki ba, ba laifina ba ne. Sai na ce babu damuwa a yau idan ya kasance ba laifina ba, saboda ba akan kaskanci nake koyarwa yau ba, don haka zan iya jira har gobe domin magance wannan matsalar. Ba ma ƙauna ajiye abubuwa kawai har sai gobe. Amma yau rana ce ta musamman, rana ce da aka shafe ta, rana ce da za mu yi abin da Allah yake so mu yi yau, yanzu. Na gano wani abu akan gujewa Allah wanda nake so in gaya muku da safiyar nan kuma shine cewa kowane lokaci muka gujewa wani abu, Allah zai komar da mu zuwa ga abin da muka gujewa kuma zai sa mu fuskance shi. Don haka ga maganar Ubangiji a yau, bari mu gama da shi. Haba, yau rana ce ta musamman, bari mu gama da shi a yau. Kullum muna tunani zai ƙara kasancewa da sauƙi idan muka ajiye shi, amma a gaskiya ba zai yi ba. Don haka guduwa baya taɓa yantar da mu. Duk abin da muke tsoro yana da iko a kanmu. Ayyukan Manzanni Sura 7, farawa daga aya 22. An karantar da Musa cikin dukan hikima da al'adu Masarawa, kuma ya kasance mai girma cike da iko a magana da ayyuka. Kuma sa'an da yake cikin shekarunsa na 'yan 40 ya zo ga zuciyarsa ya ziyarci 'yan uwansa 'ya'yan Isra'ila domin ya taimake su kuma ya kula da su. Ya kasance da wani sha'awa a zuciyarsa domin ya taimake mutanensa. Kuma da ganin ɗaya daga cikinsu ana yi masa rashin adalci, ya kare mutanen da ake tsanantawa kuma ya rama masa ta wurin dukan bamasaran ya kashe shi. Ya yi kamar wani abu mai kyau ne da ya yi. Matsalan shine kuma za ka gano shine ya kasance da ɗan hanzari fiye da Allah. Kuma ka san su lokatai sa'an da ka samu wani kira akan rayuwarka, lallai ne ka yi lura sosai kada ka yi tsalle ka riga Allah. Kuma wasu lokatai da wuya ka tantance sa'an da ka san Allah yana kiranka domin ka yi wani abu idan yanzu ne lokacin. Idan lokacin Allah ne ko kawai lokaci na ne. Kalli ga su can kuma a wancan gefen ɗakin. Idan ba ku natsu ba, zan je wannan wurin kawai in yi masu wa'azi. Ya yi zaton ‘yan uwan nasa su fahimta cewa Allah yana kuɓutar da su ta wurin hannunsa. Wayyo ni ni ni, muna zato mutane su fahimta. To me yasa ba za ku fahimta cewa Allah ya shafe ni domin in gaya muku abin da za ku yi a dukkan lokaci ba? Kalli, sai da Allah ya koya mani ke malama ce, amma ke ba malamar Dave ba ce. Ko da yake wannan wani cikakken saƙo ne. Ya yi zaton ‘yan uwan nasa su fahimta cewa Allah yana kuɓutar da su ta wurin hannunsa, ya raina da cewa za su karɓe shi, amma ba su fahimta ba. Kuma sa'an rana na biye farak ya bayyana ma wasu waɗanda suke cacan baki da faɗa, sai ya iza su da su sasanta su samu sulhu, yana cewa, mutane, ku ‘yan uwa ne, me yasa kuke faɗa, kuna gardama, kuna zagin juna? Aya 27, akan hakan mutumin da yake wulaƙanta makwabcin ya ture Musa a gefe yana cewa, waye naɗa ka mulki ko wani alkali akan mu? Ko kana da niyan kashe ni kamar yadda ka kashe ba masaran nan jiya ne? Wai wai wai. Wai wai, wani ya ganni. A wannan amsan Musa ya nemi ya kiyaye kansa ta hanyar firewa, wanda asali ke nufin ya gudu. Kowa ya ce ya gudu. Saboda ka gani, wannan ne bayani akan tsoro, firewa, guduwa. Don haka ya gudu saboda yana jin tsoro. Kuma sai zama mai gudun hijira kuma wani bako a ƙasar Madiyana, inda ya zama mahaifin yara maza biyu. Kuma sa'an da shekara 40 ya wuce, wayyo ni, Sai ya bayyana gare shi a cikin jeji. Yanzu kafin in wani gaba, ina so in gaya maka cewa zan yaɗa maku irin labarai da yawa masu kama a yau, kuma ina so ka lura cewa kowane ɗaya mutanen nan da suka guje wa Allah sun ƙarasa a cikin jeji. Kowane ɗayansu, wanda ina tunanin ilmantarwa ne duka a cikin kansa. Ya gudu daga cinyar gata, ya fita daga gawa fiye da Allah wanda ba zai kasance da irin wannan muni ba da kansa. Ina tunanin Allah yana yabawa sa'an da ya sani cewa muna so mu taimaki mutane, kuma zai horace mu ya saka mu akan tsarin lokaci da ya dace, amma ya ɗauki al'amuran a cikin hannuwansa kuma sai ya gudu. Kuma Allah bai taɓa ce masa ya gudu ba. Ba mu ga wani shaida cewa Allah ya ce tsaya ba, amma lalle ba mu ga wani shaida cewa Allah ya ce masa ya gudu ba. Musa ya kasance da wasu abubuwan da zai koya, amma watakila da zai iya koyan su a ƙasa da shekara 40 idan da ya natsu a wurin. Haba, wannan saƙo ne ga wani. Mai yiwuwa da za ka iya koyan abin da kake so ka koya da ƙarin sauri idan da ka natsu. To albarka ga Allah, zan tsaya wannan majami'ar ba, na so in kasance a ƙungiyar sujada kuma ba su zaɓe ni ba. Don haka za ka gudu zuwa wuri na biye wanda ba za ka kasance da murna a kowanne ba. Ko da yake, kuma sa'an da shekaru 40 ya wuce sai ga wani jujin harshen wuta ya bayyana gare shi a cikin jeji. Sa'an da Musa ya gan shi ya yi mamakin abin da ya gani. Sa'an da ya zo kusa domin ya bincika shi, sai ga muryar Ubangiji yana cewa, "Ni ne Allahn kakanninka, Allah na Ibrahim, Ishaku, Yakubu." Sai Musa ya karkarwa kuma ya ji tsoro yadda ba zai ma iya motsawa domin ya kalla ba. Sa'an Ubangiji ya ce masa, "Ka tuɓe takalman daga ƙafafunka, gama wurin da kake tsayuwa a kai wuri mai tsarki ne." Aya na ƙarshe 34, saboda cikin mafi tabbaci na kalli wulaƙanci da tsananin mutane na a Masar, kuma na ji ajiyar zuciyarsu da nishinsu. Na sauko domin in cece su, don haka yanzu ka zo kuma zan aike ka ka koma Masar. Ban sani ba. Mai yiwuwa akwai wani majami'a da ka bari cikin fushi, saboda baka yi tunanin sun yi maka adalci ba ko ban sani ba. Ko da menene, ka tashi ka ba da wani magana daga Allah a tsakiyar hadisin wani kuma suka ce maka kada ka yi haka. Amen. I kuwa muna da abubuwan ban mamaki masu faruwa. Kuma haka ka tafi kuma a cikin fuci kuma kana gulma a kansu. Yanzu na sani wannan ba ko ɗaya daga cikinku ba ne. Ina yin wannan kawai domin masu kallon mu a talabijin waɗanda saboda su ne waɗanda suke bukatan duka taimakon. Don haka komai da yake damunka da gaske za ka iya cewa, "O, wannan domin mutanen talabijin ne." Idan Allah ya ce maka yau, saboda yanzu baka cikin majami'a kawai kana ta yawo ne ko ina, ka gane, tashi ko ne Lahadi da ganin inda ka samu jagora, kuma yawanci kakan ji cewa ka kasance a gado. Don haka idan Allah ya ce maka a yau ina so ka koma wannan majami'ar, kuma ina so ka yi bauta kuma ka zama mai kirki, kuma ka kasance a daidai inda kake, kuma idan ina son ƙara maka matsayi a wurin, zan ƙara maka matsayi a lokacin da ya dace. Bari in gaya maka wani abu, ba za mu koya abin da Allah yake so mu koya sa'an muka zauna a wani sarari na jin daɗi mai katifa wanda ke samo mana komai da muke so ba. Na samu amin daga can wurin. Yanzu ka gane wannan misali mai yiwuwa ba zai shafe ka ba ko kaɗan, amma za ka iya kawai ka saka shi a cikin kowane sallo da kake so ka saka shi. Mai yiwuwa ka yi addu'a, "Ya Allah, ka taimake ni ƙaunaci kowa," kuma don haka sai ka samu wani aiki a wurin da akwai wasu mutane waɗanda da wuya a ƙaunace su. Kuma haka kawai kana kamar, "Zan fita daga nan, ba zan kasance a nan ana yi mani haka ba, zan samo kaina wani aiki." Ta ya za ka koya yadda za ka ƙaunaci kowa idan kana zaɓen mutanen da kake so ne kaɗai? Muna yin wasu daga addu'o'i mafi wauta, "Ya Ubangiji, ina baka komai, na sadakar da duka gare ka Allah, gani nan ka aike ni." Kuma sa'an nan ba za mu ma zauna a wurin aiki inda mu ne haske kaɗai a wuri mai duhu ba saboda ba shi da daɗi gare mu. Don haka ko da yake Allah bai ce wa Musa ya bar Masar ba, ya gudu. Kuma sai da Musa ya koma, menene Musa yake jin tsoro?
Abubuwa kamar wannan da yawa da muke tsoro kullum. Mutanen da yake ƙoƙarin taimakonsu suka ƙi shi. Ka gane, sa'an da na fito da farko domin in bi kiran Allah a rayuwata, yawanci kusan kowa da na sani suka yashe ni, na samu wasu mutane kaɗan ne kawai da suka tsaya mani. Kuma yana da wahala ka samu irin wancan rashin fahimtan da irin wancan suka da shar'antawa sa'an da da gaske gaskiya ga Allah duk abin da na yi ƙoƙarin yi shine biyayya ga Allah. Kuma kawai na so in taimake mutane. Kuma abu na biye da na sani, kowa a duniyan yana fushi da ni akan hakan. To ai kuwa da zai kasance wani jaraba a ce to, ka gane, wannan dai ba Allah ba ne, in ba haka ba da halayen da na kasance a ciki sun yi kyau. Tabbas idan da wannan Allah ne da kowa zai tafi da ihu. A'a, ba lallai ba ne. Amen. Kuma don haka idan da na gudu a wancan lokacin kuma fa, idan da kawai na, ka gane, ina mamakin yawan kadaran makoma daga Allah wanda ke can a gabanmu da muke rasawa ta wurin guduwa daga wurare masu wuya a rayuwa a maimakon tsayawa da yin tsayayya da abubuwan.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.